Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ranar aure na ya zama gaske mafarki na.
Sunana Ummu. Ni kaɗai ce ‘ya ɗaya a gurin Abbana. Abbana yana matuƙar ƙaunata sosai. Abbana yakan hana kansa farin ciki, dan ni ya samar min da farin ciki. Ya rayuwata za ta kasance a duk ranar da na waye gari babu Abba?
Lokuta da dama yanayin rayuwanki na burge ni, Ummu. Menene sirrin?
Sirrin shine samun kyakkyawan kulawa daga wajen Abbana da kuma Usman jigon rayuwata.
Ina cike da ɗokin son ganin rana mafi daraja a rayuwanki, wato ranar da zaki auri Usmaninki.
Ku kira ta ranar aure na. Ita ce ranar da tafi kowace rana daraja a cikin ranaku. Ita ce ranar da tafi kowace rana tasiri a zuciyata. Ita ce ranar murna, murmushi da kuma dariya.
Muna zaman jiran wannan ranar. Allah ya nuna mana ita.
Amin amin ƙawata.
Allah ya sa.
Umma.
Ummu, gaskiya zuciyata ta zurfafa cikin ƙaunarki. Kuma a kowane lokaci idan ina son kasance farin ciki, to sai na shigo da tunaninki cikin zuciyata. A wannan lokacin sai in ji na samu natsuwa, jin daɗi da annashuwa da farin ciki. Wasu lokuta kuma da dama sai dai in ga hawaye yana zuba daga cikin idanuna, wanda bana ƙaunar cewa in ga hawaye yana fita daga idanun ɗaya daga cikinmu, ko ni ko ke. Amma kuma bana da na sanin duk wani hawaye da zai fito ko kuma duk wani abu da zan iya aikatawa a dalilinki. Sai dai ina tsoron abu ɗaya, ban san yadda zan kasance ba a lokacin da na rasa ki a rayuwa.
Zuciyarka ta daina bujiro maka da abin da ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ba za ka taɓa yin nadama ba, saboda iyayena suna son ka fiye da ni ma, musamman ma Abba.
Ummu, mene
Nake yi wa Usman dawwamammiya ce a cikin ruhina. Ba na tunanin zan iya rayuwa babu shi.
Ummu Usman, Allah bar ku tare. Allah kai ranar bikin ku dan kwasan gaya.
Usman, ko da a ce an halce ka da duban jinin wani ne a cikin ka, bai kamata a ce kana yin wa'ansu abubuwa haka.
Hamis, ni ma fa ban san dalili ba. Ban san mafari ba kuma ban san ƙarshen soyayyar ta da Ummu ba. Abin da na sani kawai ina matuƙar son Ummu a cikin zuciyata. Kuma ta mamaye wani ɓangare da ke cikin rayuwata. Idan akwai wani abu da nake alfahari da shi da farin ciki a rayuwa, to bai wuce samun Ummu a rayuwa da Allah ya bani ba. Kowane lokaci na kan Ubangiji na godiya da ya mallaka min ita a matsayin masoyiya.
Gaskiya, ni ma na roƙi Ubangiji Allah ya san wani kwatankwaci daga cikin ƙauna irin taku. Ina muku fatan alheri. Ina muku fatan Ubangiji Allah ya bar ku har zuwa ƙarshen rayuwarku.
Amin da Nabi Rahmat.
Saboda gaskiya a wannan zamanin a samun masu yani da na gani a zahirance irin ku, wallahi sai an duba.
Wato a kowane lokaci ba na iya samun nutsuwa ko kuma sukuni idan har na waye gari ban ganki ba. Shi yasa kika ga kowane lokaci sai kiga na damu. Duk inda nake hankali na sai ya tashi. Sai na zo na ganki sannan zan samu nutsuwa. Saboda gaskiya irin son da nake miki ba na yi wa kowa irin shi a duniyar nan.
Na gode da irin kulawar da kake nuna min.
Na samu labarin cewa abbanki yana son ganina.
Haka ne. Yanzu ma za ka iya shiga don ku gana ko?
Anya kuwa? Awa 72.
Awa 72. Kwana 3 fa kenan.
Yayi yawa ne?
To ai ina ganin wannan lokacin ma na yi kwana 2 a gidanka.
Oh, ashe fa gobe za a ɗaura mana aure. Na manta ne. To zan dawo nan da awa
Ce dai nan da bayan isha'i kawai.
Yayi, your wish is my command.
Sai ka dawo.
Na cika burina in daga ranar aurena, in na ganna a ɗakina biyayya zan yi ga angona.
Ranar.
Na cika burina in na ga ranar aurena, in na ganna a ɗakina biyayya zan yi ga angona.
Ranar aurena ya zama gaske mafarkina, tunda na cika burina na same ki muradina.
Zama da masoyina shine samun nutsuwar raina. Babban burina shine na ga ranar aurena. A sani a lalle in yi ado in fesa turarena. Na ɗan dasa ƙunshi in zane hannu da ƙafafuna. Aka yi ni ɗakina ranar garga ga masoyina. Ka buɗe mayafina na ɗago na yi ma kallon ƙauna.
Mai tattausan lafazi a gare ki na tsaye da tunanina. Ina da du'a'i ni ma dan daga ranar aurena. A ƙara min girma daga ranar ango sunana. Burina ya cika domin kin zama mai ɗakina. Gare ni kin zama doke ce murfi na asirina. Yar autar mata tabbas zan so ki kamar raina.
Eh, biyayya zan maka mai suna gona ka zama sarki. Abin da ka sani na yi maka shi zan ba zancen naki. Ina yi maka albishirin soyayya zalla ba sirki. Na tanadi bege ƙauna har da zumar so mai zaki. Ko da me zan nema akan so kar ka yi mamaki. Babban burina daga annurin kamar na.
Ranar aure na ya zama gaske mafarki na, tunda na cika burina na same ki muradina.
Na cika burina in na ga ranar aurena, in na ganna a ɗakina biyayya zan yi ga angona.
Idan na ga aure na da ke babbar riba na ce, na ganki a ɗaki na shine samun nutsuwar zuci. Ina yi miki alkawari a gidana ba ke ba kunci, komai kika so ni zan miki dan karran ki yo ɗaci. Ina yi miki soyayya a cikin raina mai inganci, a gidan aure na san ke ce mai share hawaye na.
Tunani na Na amana dan ni ma ba zan yi mugunta ba. Ladabi da biyayya gun wajena ne ba za na ki ba. Wani tanadin da na ma na ɓoye sai ran aure na.
Ranar aure na ya zama gaske mafarki na, tunda na cika burina na same ki muradina.
Na cika burina in na ga ranar aure na. In na ganna a ɗakina biyayya zan yi ga angona.
Alaikum sallama irin ta addinin musulunci ga masoyiyata wanda zan aura nan ba da daɗewa ba.
Na cika burina in na ga ranar aure na.
Halattacciyar rayuwa ake yi wa fatan salama a kullum. Ka kasance shayabo a wurin halittu da dama. Bani da wani buri da ya wuci mallakar babban jigo. Ranar ta zo. Ka je lafiya ka dawo lafiya. Na amince ka zama jagorar rayuwata.
To na gode da ƙauna mai ɗorewa. Yanzu zan shiga mota in tafi wajen ɗaurin aurena da ke in Allah ya so hakan.
Sauka lafiya.
To na gode.
Tsaya tsaya ki.
In na ganna a ɗakina biyayya zan
Haba ko ke yanzu kin ga aikin fi kyau. Gashi ma ya bugo waya.
Ke ce mace ta ƙarshe ta yi magana da mai wannan lambar, ko kin san shi?
Farin sani ma kuwa, mijin da zan aura ne. Yanzu haka yana zuwa wajen ɗaurin aurenmu ne.
Akan hanyar ta zuwa ɗaurin auren sun yi hatsari, motar su ta ƙone. Kusan wannan wayar kawai muka samu a cikin motar su. Ina fargabar mutanen cikin motar su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Me ya faru?
Haba Alhaji, kai ba ƙaramin yaro ba ne. Me zai sa ka ringa yin halin irin na ƙananan yara?
Ki banni kawai in nuna damuwata. Yaushe kike samun zaton samun wani sassauci a zuciyata bayan Ummi tana kwance? Ba ta da lafiya, ba ta iya gane wanda ke kanta. Sanin kanki ne a duniya babu abin da nake so fiye da Ummi. Amma Ummi.
Da za ka miƙa damuwarka wurin Ubangiji, da ya fi zama a ala bisa ga damuwa kullum.
Yawa a likita. Yaya, an ta samu sauƙi?
Da sauƙi insha Allah za ta samu lafiya.
To hakika ita rayuwa wata irin aba ce mai Shagaltuwa da irin abin da take so. Alayi halin ne miki kyakkyawan fata Ummu, amma ta yi hakan za a yi ta samu? Sai kin sauƙaƙa wa kanki, kin yi wa kanki halacci ta hanyar sauƙaƙa wa kanki tunani. Ki wa kanki sassauci Ummu, da irin wannan tunani da kike yi. Alayi halin asara ba ta da daɗi ko da ta miyan bacci ne, ballanta ne ta mutum kamar Usman. To amma fa ki sani, shi kanshi Usman ɗin babu abin da ya fi buƙata daga gare ki yanzu da ya wuce addu'a. Kuma ne miki gargaɗin da ki riƙa rungumar ƙaddara, wallau mai kyau ko mara kyau.
Abba, haƙuri ta yi ƙanƙanta don ba za ta dawo min da farin ciki na ba. Ba ni da muradin ci gaba da rayuwa a haka. Lokuta da dama mutane kan yi haƙuri, kuma daga baya cututtuka su biyo baya. Ba ni da muradin ci gaba da rayuwa a haka.
Ki yi haƙuri Ummul. Hakika da za ki yarda da ƙaddara, da na baki tabbacin samun warakar damuwarki. Ummul, ba na so ki furta kalaman saɓa wa mahaliccinki. Don yin hakan ka iya zama miki gagarumin matsala a rayuwarki. Ki yi haƙuri Ummul, wata rana za ki yi marhabin da farin ciki.
Gaskiya likita ya bani tabbacin cewar ya sallame ta saboda ganin samun sauƙi da ta yi. Saboda haka ku shirya sai mu tafi gida ko?
To shikenan, bari in shirya ta sai mu kama hanyar.
Wai har yanzu ki ne wani dogon tunanin ba ne ne? Wanda yaushe zaki fara tunanin samun kanki sauƙi ne? Ha! Ina murna kare na kama dan gada, ashe duk ba haka ba ne ne? Ni da ke murnar kin fara watsa da tunanin nan saboda Allah ba shi har yanzu kina cikin sa.
Abba, ka san rabuwa abu ne mai girma a zuciyoyin mutanen da suka shaƙu. Damuwa za ta ragu, amma kuma tafiyar hawainiya take yi. Ina so rayuwata ta dawo kamar na da, amma kuma na san sai a hankali.
To shikenan. Ki yi ƙoƙarin yaƙar zuciyarki don ta karɓar ƙaddara, kin ji?
Na ji Abba, insha Allahu zan yi haka.
Ba kuka za ki ba. Damuwa da tunani ba za su haifa miki ɗa mai ido ba. To amma addu'an samun kwatankwacin shi zaki ba damuwa ba.
Zainab, mutuwa ba ta san cancanta ba. Da ta sani, da ni za ta ɗauke ta bar Usman, amma kuma sai ta ɗauke shi. Ni kuma sai ta bar ni cikin garari na neman mai tattausan lafazi. Zainab, Usman mutum ne, kuma a kullum ina mishi addu'a. Allah ya ji shi da rahama.
Ya ba kuka da kina yi ba. Kamata yi kullum ki dinga yi mishi addu'a. Allah ya ji ƙan Usman, Allah ya sada shi da ruwan alkausara. Amma bai kamata a ce kina yin kuka ba.
Ba Ummu, kina ganin rayuwa za ta ɗore miki a haka? Yaushe kike tunanin samun kwanciyar hankali idan ba kya nema wa kanki sauƙi? Yau fa kwana 2 kenan a gidan nan baki ci abinci ba. Ganin haka yasa na shiga kicin na dafa miki irin abincin da kika fi so. Shi ma gashi nan yadda na kawo shi haka zan tattara shi. Gaskiya Ummu, kamata yayi ki yi ƙoƙarin magance wannan dawwammamen damuwar da ya dame ki a cikin zuciyarki.
Ko na ci abincin nan ba shi da daɗi a harshe na. Ba shi da amfani a gurina. Gara na rayu a haka saboda ba ni da wani sauran farin ciki. Kuma na san ba zan same shi ba nan gaba.
Sannu Ummu. Dukkan alamu na kula kai ma damuwar ta fara yi ma yawa. Bambancin ku da Ummu kawai, kai kana cin abinci ita kuma ba ta ci. Ku yi wata addu'ar samun sauƙi.
Kuma gaida kuma gaida.
Salamu alaikum. Sunana Nura a Hausa. Ba sai don jajantawa ga juna na rashin babban jigo. Ummu, na tausaya matuƙa ga zuciya mai cike da annashuwa a lokacin da ta rasa ɗaya ɓangaren da ke riƙe da ita. Duk da ni mata wa zuciyar abar tausayi ce, ina yi wa babban jigo fatan rahama mai ɗorewa. Bayan wannan, ki yi min afuwa Ummu, ki gafarci kalamina mai shirin bayyana daga harshe na. Ba san ta wane kunne lafazin zai shiga ba. Idan na yi sa'a ya shiga ta kunnen dama, zan fi kowa farin ciki. Don burina ya cika, zan kuma kasance mai laulayin ƙauna. Da na yi rashin sa'a, lafazina ya shiga ta kunnen hagu, shirin da bana ƙauna.
Faɗi lafazinka, kana tare da amincina.
Na kasance mutum mai wadatuwar zazzaɓi irin na ƙauna.
Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku, ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo marar daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karan na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Na kasance mutum mai wadatar zazzaɓi irin na ƙauna. Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo mara adadi mara daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karin na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Tunda labarin ki ya riske ni, ban gushe ba sai da na ji tausayinki ya cika ruhina. Na kwaɗaitu da son daidaito zuciyarki zuwa alƙiblar ƙauna. Na himmatu ga son wadatuwa da murmushi a fuskarki. Na kuma shagaltu ga ambaton kyawawan kalamai da zuciya mai gagarumin neman mafaka irin ta ƙauna.
Me yasa ka zaɓi ka wargaza min burina a maimakon ka taya ni cika muradina? Me yasa ka zo min da siffa mara daɗin misali a zuciyata?
Ko kusa Ummu, bana nufin wanzuwar rudani a wannan zuciya, face ina son sama mata abokiyar tarewa. Bana muradin yin illa gare ta, face ina kwaɗayin wadatuwar farin cikinta. Ummu, a duk lokacin da mai ruwan sama ya wayi safiya, nakan kasance cikin tunani mai zurfi. Wasu lokutan nakan zargi kaina da zurfafa begen wadda bata san ina yi ba. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata, ina cike da tabbacin zaki dariya har ma ki kyakyata. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata, ina cike da tabbacin zaki dariya. Ba ni da burin da ya wuce ‘yantar da zuciyarki daga ƙangin bauta, tunani, fargaba da taraddadi.
Amma a yanzu ban san haƙiƙanin me zan ce kai ba. Sai dai ina maka fatan alkhairi.
Ina fatan kyakkyawan maraice mai samar da farin ciki ga zuciyar ma'abociyar karamci.
Faɗi uzurinka don ina tare da mahaifiyata ne muna aiki.
Na ji daɗi da kika kasance tare da Hajiya a lokacin da nake wannan kira. Da za ki aminta da na baki saƙon gaisuwa irin ta iyaye.
Zuwa gaba.
Zuwa ga mama uwar kyawawa mai kyawun hali.
To na gode, za ta ji.
Hakan ya nuna mana mun samu sabon suruki kenan.